Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na shida. Cin razani da tashin hankali mai girma na shiga. Lokaci guda Gwadaba da auren shi ya fice min a raina kwata-kwata. Na yi alƙawarin ina yin 40 zan tursasa ma Gwadabe saki na ko don ya ga haske a rayuwar shi. Domin na fahimci har abada Babale ba za ta taɓa ƙaunata ba ni da abin da zan haifa. Ko Gwadabe bai sake ni ba, ni kuma zan fice a rayuwar shi. Wata wawuyar ajiyar zuciya na sauke a hankali na soma tafiya don barin ɗakin. Insha Allah ƙarshen aurena da Gwadaba ya zo. Ko da kuwa soyayyar shi ita za ta zama silar numfashina. Fitowa daga ɗakin ke da wuya, na jiyo Harisu yana zagina tare da ƙorafi kan sunayen yara da aka saka. Sai ji ne na muzanta, ko fita ma ba zan iya ba. A tsaye Sakina ta iske ni. Ki ƙara haƙuri dai Iyabo. Damo sarkin haƙuri, mu je kin ji? Da taimakon Sakina na iya fitowa, amma har muka isa gida ban iya furta ko kalma ɗaya ba. Sai ajiyar zuciya kawai nake saukewa. In sa abinci a cikina na kasa saboda tsabar damuwa. Sakina da Uwani sai aikin rarrashi suke yi, amma na kasa ce musu komai. Ni tunani na yana ga samarwa Gwadabe sauƙi don fushin iyaye masifa ne. Na yi imani fushin da Babale take kwana ta tashi da shi akan Gwadabe shi ya hana shi yin arziki. Kullum cikin faɗi tashi yake, ta hana kowa ya taimaka mishi. Ya hambali shago gare shi babba a kasuwa da yake siyar da dabino da gyaɗa. Buhu-buhu yake siyarwa, yana da yaran shago sosai, amma Babala ta hana shi ya ɗauki Gwadabe ko da a matsayin yaron shago ne. Ya Harisu shi kuma mota yake ja zuwa ƙauyuka, a haka ya sai wasu motocin guda biyu ya bayar ana yi mishi hayar su. Suka yi raji kifi busasshe yake saida a kasuwa, shine zuwa Argungun, shine zuwa Maiduguri da Yawuri saro katan-katan ɗin kifi. Kuɗi yake samu sosai. Ɗan Fodiyo kuma kafinta ne kuma ogan kanshi ne. Da'u shi kuma ya Hambali ne ya buɗe mishi shago sai da kayan masarufi dangin shinkafar Hausa, gyaɗar miya, masara da wake. Duk wannan matakan sun haushi ne da taimakon Allah da taimako da jajircewar Yaya Hambali. Domin Yaya Hambali guda ne har da ɓari ga 'yan uwan shi. Yana musu tsananin so. Na haka lokaci yayi da zan fita fit a cikin wannan ahalin. Ni ma in je in yi rayuwa mai kyau. In ba haka ba bala'o'i iri-iri za su iya saukar mana a sakamakon fushin da Babale take yi da Gwadabe. Abubuwa nawa Gwadabe ya kama suka lalace. Ya yi sana'o'i aƙalla iri huɗu, karen mota shine na biyar, amma tafiyar bata wani nisa ba sai abin ya lalace. Ko mai gidan shi ya kore shi, ko a yi mai wani ƙazafi ko na sata ko na ƙashin tsiya. Iyabo ga ti ki daure ki sha. Wala Allah ruwan nono ya zo miki. Kin ga Taiwo da Kayin da kuka suke yi baki ma sani ba. Kar ki kuskura wancan munafukar ta falo ta fahimci kina cikin matsala. Yanzu ta shigo. Surukar taki ma an sallamo ta tana ɗakin Umman Nazifi. Hannu na sa na amshi tan hannun Uwani na sha. Dan jikina har rawa yake yi tsabaragen yunwar da nake ji. Sakina ta miƙo min Taiwo da take ta canyar ihu kamar wacce aka zarewa rai. Ga man zaitun da auduga Sakina, bani in goge kan nono na kafin na ba su. Miƙo min Sakina ta yi, na bi kan nono na na goge da man zaitun tas na ba yaran suka soma ja. Cikin ƙudurar Allah sai ruwan nono ya soma zuwa. Nan kuka ya ƙare. A wannan daren ban yi bacci mai kyau ba. Misalin ƙarfe 3 dare sai ga Gwadabe. A lokacin duk su Uwani suna kan gado sun yi bacci ya shigo. Ganin su ne yasa ya koma falo, ni kuma na ɗebo jariran na biyo bayan shi. Yana zaune a kan kujera, Laila kuma tana kwance tana bacci ta yi baje-baje, cinyoyinta duk a waje. Miƙa mishi yaran shi na yi. Ya sa hannu ya amshe su yana fara'a. Maman biyu barka da sauka. Ina fatan babu inda yake miki ciwo. Babu, sannu da dawowa. Iyakar abin da na faɗa kenan shi ma ciki ciki. Idanun shi yana kan yaran shi ya ce, ya dai akwai wani abin da ke damun ki ne ko an yi wani abin ne? Yabo a yanzu ya kamata a ce kin saba da komai. Ki toshe kunnuwanki don abubuwa da yawa za su faru kafin a yi suna, ke ma kuma kin sani. Yanzu haka na fi awa ɗaya da shigowa Babale nake ta ba haƙuri ta yi fushi, ban mata takwara ba ita da mahaifinmu. Na ce mata zan sake yin sabuwar huɗuba in hakan zai bata farin ciki, amma ta ƙi fur, ta ce min in na sake ma yaran suna bata yafe ba. Wallahi kar ki ji. Dan yatsa na sa akan laɓɓana na yi mishi alama da yayi shiru. Nuni na yi mishi da Laila da ke kwance. Ai ba shiri ya haɗiye maganar shi. Muka ɗan taɓa hirar mu kaɗan ya miƙo min ledoji manya biyu. Muka yi sallama da shi zai kwana a ɗakin zaure, ɗakin su Nazifi. Bara'u ma yana ɗakin. Da tunane-tunane na ƙarashe daren nawa. Sai jefin asuba bacci mai nauyi ya ɗebe ni. Ba ni na farka ba sai taran safe lokacin 'yan uwana sun ƙaraso. Har an yi ma 'yan biyu wanka sun fito ras da su. Dan Gwadabe ya kawo kayan jariri kala biyar biyar, sai na wani fitar suna kala biyu, da takalmi da mayafi sai sarƙa da su napkin da pant da sauransu da man shafawa. Ina farkawa Yemisi ta ce, je ki yi wanka. To, kawai na iya ce mata, na ɗauki zani na lulluɓe jikina da shi na fita. Ina fitowa maƙotanmu suka soma shigowa barka. Matan gida kuwa babu wacce ta leƙo, sai aikace-aikacen su suke yi kawai. Bayan jama'a sun ragu sai na fita zuwa ɗakin ya Haula don gaishe da Babala. A falon na tarar da Gwadaba da Bara'u gurfana a gabanta. Dan Fodiyo yana gefenta yana ɓallo mata maganganunta.
Gaishe ta na yi da jiki, da ƙyar ta kada baki ta amsa min. Dan Fodiyo na gaishe kafin na gaishe da Bara'u da Gwadabe. Ni dai a nan na tafi na bar su. Da tuwon masara miyar kuka da busasshen kifi Uwani ta tare ni, har da ti mai madara. Ina bacci Gwadabe ya shigo da kayan ti ɗin. Anti Mulka ce ta shigo ciki ta ce, "Wai Iyabu, su dangin mijinki ba sa zuwa taya aiki ne? Tun sassafe muke ta aiki a tsakar gidanku amma babu wacce ta taya mu komai. Mun fitar miki da randunan ki tsakar gida. Wata busasshiyar mace ta zo tana faɗar maganganun banza har tana danganta mu da ƙazanta. Mu fa ba za mu ɗauki irin wulaƙancin da suka yi mana lokacin sunan Toye ba. Ki ja musu kunne." Sai in zauna mace ni yadda nake da ƙibar nan wallahi. Nan Bosa da Kauliya suka ɗauka su ma sai yada suke ta yi min. Wani ce ta ba su haƙuri, ni kam kuka na saka musu kawai. Ganin kukan nawa ne yasa suka yi haƙuri. Tun ganin da nema Gwadabe a falon ya haula ban kuma saka shi a idanuna ba. Da ranar Iya Idebisi ta aiko min da farfesun kan akuya cikin kwano. Shi na ci na ƙoshi, su kuma suka dafa taliya. Uwani na kira ne mata daɗar ta zuba ma Babala isasshe a kai mata, amma ko da aka kai sai dawo da shi Uwani ta yi. Babala ta ce ba ta cin abincin Yarbawa. Da aka yi tuwon dare ma na kuma sa Uwani ta kai mata, amma bata karɓa ba. Har mangariba babu Gwadabe ba dalilin shi. Sai wajajen 9n dare muna zaune da ni da Sakina da Uwani suka shigo da shi da Bara'u da 'yar baƙar ledar su a hannu. Idanu ya zuba min tare da lumshe su. Na fahimci akwai gajiya da tarin damuwa da ke damunsa. Kowane hali zai shiga in na bar shi oho. Na san Gwadabe yana so na mai so mai tsanani, duk da na fi shi zurfi a soyayyar da nake yi mishi. Jin Gwadabe nake kamar shine mahaɗin numfashin da nake yi don in rayu, amma dole in fita daga rayuwar shi shi ma ya samu ya nutsa. A yi min afuwa uwar biyu, abubuwan ne suka haɗu suka caɓe min. Mun fita da Bara'u fafutukar yadda za a samu na abincin suna da abin haƙiƙa a fita kunyar 'yan uwa. Murmushi na yi mishi na ce, "Babu komai, sannun ku da dawowa, ina wunin ku?" A tare suka amsa, duk aka gaggaisa baki ɗaya. Sakina ta tafi kawo musu tuwo. Tamu ya kira ni da magariba, madam ɗin shi tana son ta yi miki barka. Ya ce ma ana gobe suna za ta zo. Bari in kira ku gaisa. Kiran layin Tamu ya yi, bayan ya ɗaga wayar sai ya miƙo min muka gaisa tare da yi min barka. Da ƙarshe ya haɗa ni da Aisha, ita ma tana min barka tare da faɗin, "Kayan fitar sunan 'yan biyun da na maman 'yan biyu yana wuya na insha Allah. Ana gobe suna zan taho in zo a yi komai da ni." Dariya ne na ce, "Muna godiya Aisha, Allah dai ya bar so da ƙauna. Mun gode ƙwarai." Muka sallama ni miƙa ma Gwadabe. Dan Tamu yake sanar da shi ya ɗauki nauyin rago ɗaya. Mun yi farin ciki matuƙan gaya. Sun jima a falo muna hirar mu gwanin ban sha'awa, daga ƙarshe suka yi mana sallama, suna fita ma muka tafi kwanciya. Haka dai ranaku suka yi ta tafiya, duk da kauce ma rikici da dangina suke yi, sai da aka yi rikici tsakanin Anti Mulka da Yaya Haula. Wai an jiƙa tsakar gida da ruwan wanki. Shine fa Yaya Haula ta zage-zage tun su Anti Mulka ba su tanka ba har suka tanka. Aka yi ta gwabza rikici har sai da manyan unguwa suka shigo aka yi ta ba su baki. Ni dai ranar na ci kuka sosai saboda Babala har ɗaki ta shigo ta ƙare min tanadi tas, har ta gama babu wanda ya tanka mata. Sai ta yi mai isar ta fita. Ana gobe suna da yamma sai ga su Gwadabe da raguna tika-tika guda biyu sun ɗaure da kayan cefanen suna niki-niki. Dab magariba Aisha ta ƙaraso da yaranta biyu. Gaskiya ta gwangwaje ni da 'yan biyu sosai. Shadda ta ɗinka min ta ji aiki sosai har da mayafi da takalmi. Tayo kuma bulawus mai tsada ta siyo mata irin mai takalmi da abin kai na yara. Kayinda kuma riga da wandon jeans ta kawo mishi. Godiya na dinga yi mata. A ranar Bosa da Kauliya da Anti Mulka a nan suka kwana. Washe gari asubar fari aka shiga aikin abinci. Da asubar Burodami Debisi ya kawo mana nama cikin leda mai zane. Burodami Kokodin kuma ya turo masu rumfa suka kafa rumfuna biyu da kujeru. Ya sa yara suka shigo da Coca-Cola kiret 4. 'Yan uwa masu daɗi. 'Yan uwa abun wuya. Wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi. Sai ka ga asiri ya rufu ruf. A gaskiya ba yabon kai ba, muna da haɗin kai. A ƙofar gida suka kafa murhun girki. Masu amala na yi, masu yin jalof na yi. Ga nama jingin ana ta yanka ana soyawa. Wasu na gyaran kayan miya. Tun asusuba ni da 'yan biyu muka yi wanka. Ina ɗaki a zaune Bosa ta neman kwalliya ta kece raini. Ba yabon kai ba, mu Yarbawa mun iya kwalliya da sanin darajar kaya masu tsada. Domin mazan yaran mu ba su son siya ma mace ƙaramin zani. Ko ashobi za mu fitar muna zaɓar mai tsada mu fitar. Domin matan Yarbawa har adashi ake yi na musamman domin kece raini. Kowace mace tana son a san mijinta na kulawa da ita. Ko ni duk talaucin mu, tun cikina na wata ɗaya nake zubin adashi a shagon Iya Beji mai shagon atamfa da lace ta bakin layinmu. Da kaɗan kaɗan na tara kuɗin lace ɗaya. Sai na ci gaba da tarawa. In 'yan uwana sun kawo min ziyara sun ban kuɗi, a ciki zan zari wani abu in zuba mishi da shi. Da haka na sake tara kuɗin leshi, na karɓi lace biyu iri ɗaya, na bayar da ɗinkin nawa a wajen Yemi, na Gwadabe da Toye na bayar a shagon ɗinkin maza. Lace ɗin ne a jikina tun sassafe na sa aka miƙa ma Gwadabe nashi shi da Toye, don tare suke kwana a ɗakin zaure. Sarƙa Bose ta saka min a wuyana.
Wannan karon mai gidanki ya yi ƙoƙari ba kamar lokacin haihuwar Toye ba. Wannan las ɗin da sarƙar babu laifi ba su yi arha da yawa ba, ba su yi tsada cancan ba kuma. Ga raguna manya-manya. Harara na doka mata ta kwashe da dariya ta doki kafaɗata. Dole ni ma na murmusa don Bosa a lokacin da nake cikin matsi a gida sakamakon soyayya da Gwadabe, a wajenta kawai nake samun sauƙi. Ya Haula ce ta shigo ɗakin da sallama tana wani gyatsine. Ta sha kwalliyarta da wata shadda mai maiƙo, ta yi kyau sosai don baban Nazifi yana ƙoƙari sosai akan iyalin shi. Ba ma su kaɗai ba, har da iyalan ƙannen shi. Turistai da ta gani na fito shar da ni kamar ba ni ba. Ba wata kwalliya bace a fuskar tawa, hoda ce sai jan baki, sai kwalli da Bosa ta zirara mu. Ko jagira ban yi ba sakamakon akwai gashi sosai a girata. Dan kunni da sarƙar da Aisha ta tawo min da ita ta ba da gudunmawa sosai wajen ƙawata kwalliyar. Sannan ɗinkin buba ɗinkin ne da ke fito da kyawun kowace irin mace, musamman masu jiki duma-duma irin mu. Kwalliya da ado na fito da masu ƙiba. Yabo, gashi kayan yarinya na ɓangaren dangin miji. Ta dangwarar min da leda mai zane-zane. Kafin in yi magana ta ƙara watso min mugun kallo ta ce, na ga ana ta aiki babu wacce ta buƙaci ganin mu a wajen, amma ki sani duk tsiya dangin uba sun fi fawa fiye da dangin uwa. Amma ke kin fi son duk abinki yan uwanki su tsaya a wajen, don ku aikin ku kenan ƙabilanci. Tunda kika yawo ake yare a gidan nan dan masifa. Murmushi na yi don har ga Allah bana son cusa ma zuciyata baƙin ciki a irin wannan rana mai albarka. Ai ban san ba su neme ku ba ya Haula, tunda ni bana wajen. Jijjiga kai ta yi ta ce, ai ba za ki sani ba tunda dai Gwadabe shi ya baki ƙofar raina dangin shi. Babala tana gidan nan a kasa zuwa a kira mu mu kama aiki a matsayin mu na dangin miji. Ai shikenan, Hausawa na cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun mafaka. Tana gama faɗar haka ta fice fu kamar kububuwa. Ajiyar zuciya kawai na sauke na jawo ledar da ta dire mun. Riga ce yar 300 300 guda biyu ta mace da namiji, sai sabulu sanda biyu da omo mudu ɗaya, shikenan abin da ke ciki. Bosa ta riƙe baki ta ce, wannan kayan shine kayan dangin miji, ke da kika haifa musu yan biyu? Lallai anti Iyabo dangin mijinki ba sa ƙaunar ki tab ijan. Ya ishe ni Bosa, ki bari in ji da abin da yake damuna dan Allah. Ina faɗar haka na miƙe zuwa uwar ɗaki. Na tarar da Aisha tana shirya Taiwo da Kehinde, sun fito sun yi kyau sosai. Duba na ta yi tana dariya ta ce,
Kai masha Allah mai jego kin fito shar da ke kamar ba ke ba. Dariya muka yi dukanmu. Sun ce ta shigo niki-niki da buhu ta dire a gabana. Sai ga Taufik shi da Lekan su ma sun shigo da Ghana Must Go. Yaran Burodami Kokodin ne Taufik, Lekan kuma yaron Iya Kokodin ne. Sun bi shekarar ta 18 haka. Wannan shekarar ta gama sakandare ɗinta. Taufik kuma yaro ne shekarar shi 12 yana JSS 2. Lekan kuwa saurayi ne. Buhun sobeniya ne na robobi da kuma maficin roba, moɗa da sauran kayayyakin roba mai manne da sitikar da ke ɗauke da sunan Taiwo da Kehinde, wanda ya ɗauki nauyin yi na ga an rubuta Burodami Debisi Adebayo. Ghana Must Go ɗin kuma shaƙe take dam da kayan jinjiraye da atamfofi, omo, sabulu da su napkin. Hawaye ne ya gangaro a kumatuna. Mahaifiyata na tuno tana can ƙungurmin daji, babu wata hanyar da za a iya sanar mata na haihu, balle ita ma ta zo a yi komai a gabanta. Duk da bani da maraicin uwa sam balle uba, Iya Debisi ita ce makwafin uwa a gare ni. Burodami Debisi kuma shi ya zame min makwafin uba. Shi ya ta ɗawainiya da rayuwata har tasowata. Yanzu ma da nake gidan mijina bai fasa turo min abin alkhairi ba, kuma yana kawo min ziyara lokaci zuwa lokaci. Duk da matar shi na tsananin tsantsar kishin kulawa da mijinta yake bani. Saboda alaƙar da ta taɓa giftawa a tsakaninmu na soyayyar da Allah bai nufi shine uban 'ya'yana ba. Kafin ƙarfe 8 na safe tuni an gama girki tsaf, an zuzzuba a kuloli, an yanka raguna har ma an gyara kayan ciki. Kayan cikin dabba ɗaya na ce a miƙa masu Babala su soya da kansu kar su ce an musu coge. Abinci ma ni da kaina na tsaya sai da aka ba su duk abin da ya dace. Har sobeniyar su na sa an cire musu, Anti Mulka da Uwani suka kai musu har ɗakin Yaya Haula. 8:30 Alfa Abdulsalam Abdulganiyu ya iso ƙofar gida. Zuwa lokacin 'yan uwa maza da mata duk suna waje a cikin rumfa a zazzaune. Gwadabe ne ya ratso cikin mata yana sanye da leshi da hular ashoke. Kehinde ya riƙe, ni kuma ina riƙe da Taiwo. Aisha da Sakina ne suka mara mana baya har zuwa ƙofar gida inda Alfa Abdulsalam Abdulganiyu ya soma wa'azi. A gaban shi muka gurfana, ya soma ragargazo ma 'yan biyu addu'a tare da roƙa musu alkhairin duniya da na lahira, tare da samun nasara gami da rayuwa mai tsayi mai albarka. Duk wannan cikin yaren Yarbanci yake yi. Yana yi da waƙa, dukkanmu muna amsawa da amin. Mu ma cikin salon rerawa kamar masu waƙa. Yaran muka miƙa mishi ya shafa kansu ya musu addu'a ya miƙo mana su. Sannan ni ya yi min addu'ar samun lafiyar shayar da su cikin lafiya. Gwadabe kuma ya yi mishi addu'ar samun tagomashi ta yadda zai ciyar da ni lafiyayyen abincin da zan raini yarana cikin ƙoshin lafiya. Iya Debisi ta fito ita ma ta yi nata addu'o'in. Aka miƙa ma Babala abin magana. Allah ya raya da imani. Kawai ta ce shi ma saboda idon mutane ne da ta ga sun yi yawa a kanta.
Iya Kokodin ita ma ta yi nata, su Buroda Kokodin da Buroda Debisi duk dai kowa ya yi nashi. Daga nan kuma aka yi addu'a kowa ya shafa. Sai Bosa ta ɗauki kwano ta dinga bin mutane ɗaya bayan ɗaya suna ta zuba kuɗi. Mu kuma muka koma cikin jama'ar suna. Dangi na rankatakaf ɗinsu ankon atamfa mai ruwan kunun kanwa ce a jikinsu maza da matansu. Abinci aka soma raba musu. Masu kalangu kuma suka amshe fagen. Aka dai ci aka ci gaba da gudanar da shagalin suna. Ba mu muka tashi ba sai ƙarfe 2 rana. Daga nan kowa ya watse. Duk wani gudunmuwa a wajen aka bani. Sai da muka cika baho biyu da kaya da atamfofi. Kuɗi kuwa na same shi sosai, 'yan biyu sun yi goshi. Bayan mun koma gida sai na sake wanka na yi kwalliya da shadda da Aisha ta bani na fito shar da ni. Sai lokacin na samu natsuwa na ci abinci na ba 'yan biyu nasu abincin. Kafin la'asar har an gama soya naman suna tas. Anti Mulka ta kukkulla ma duk waɗanda suka dace. Ni dai da Gwadabe cikin ƙaramar Samira kawai muka tsira da shi a matsayin rabonmu. Ragon ɗaya sukutum aka ba su Babala, ɗayan kuma ni da 'yan uwana duk muka rataya a kai. Wanda na samun ma Babala ta aiko Laraba wai in ƙara mata nama ƙawayenta na takai ba su samu ba. Don haushi Samira duka na miƙa mata na yi kwanciyata don in ɗan huta. Washe gari Aisha ta ɗau hanyar garinsu, da rana su Sakina su ma suka wuce. Uwani da su Bosa ne suka gyara mun ko'ina suka yi mun girkin dare kafin mangariba duk suka watsa ɗakin daga ni sai 'ya'yana. Misalin 9 dare sai ga Gwadabe ya shigo fuskar shi ɗauke da fara'a. Ni ma murmushi na sakar mishi. Sanye nake da doguwar rigar leshi, ɗaya daga cikin kayan da aka bani a gidan aiki. To yana kwance a kan bargo a ƙasa yana bacci, 'yan biyu kuma suna kan gado suna baccin su. Sun sha overall farare. Yaran ya zuba ma idanu da kyau sai murmushi yake yi. Zama ya a bakin gadon ya ɗauki Taiwo don tafi kusa da shi. Zama ne ina fuskantar su, ya yi kyau da yarinyar a hannun shi. Rabon yaran nan ne yasa iyayenmu suka amince da auren mu bisa dole. Dan wannan rabon ka iya ajalin duk wanda ya kafe ba za mu auri juna ba. Gwadabe, ina alfahari da aurenka, ina alfahari da soyayyarka gare ni. Hakan ne yake sa in mance da kyara, tsangwama ko ƙyamata daga danginka, domin kai kam ka zame min komai. Ka cike duk guraben da ke da gibi a rayuwata. Madalla da samun miji nagari irinka. Masoyiyata, na gode da soyayyarki, ina jinjina juriya da haƙurinki. Samun mace irinki abu ne da sai an tone shi a wannan zamanin. Musamman a ƙabilar ku da matan Yarbawa suke da zafin rai da saurin faɗa. Mala'ikun Allah ku shaida ni Gwadabe na ɗaga ƙafafuna Iyabo ta shiga aljanna. Ku sake shaidawa ita da kishiya sai ta gidan aljanna. A can ma ita ce shugabarsu. Dariya muka yi dukanmu kafin ya ja fasali ya ce, ina da tarin tulin tambayoyi, kin shirya? Ahaf, ni dama na san ba za ka bar ni zuwa gobe ba. Tambaye ni in baka amsa. Amma kafin nan bari in kawo maka abinci. Kana ci kana kora Coca-Cola zai fi. Miƙewa na abincin na gefen sif a tiren silba ɗauke da duk abin buƙata. Tuwon shinkafa ne miyar busasshen karkashi wacce ta ji kayan cikin rago. Iyakar kayan cikin miyar shine iyakar rabon da muka samu a raguna biyu tiƙa-tiƙa. Zuba mishi ne na matsar gaban shi. Ajiye Taiwo yayi tare da sakkowa ƙasa ya tanƙwashe ƙafar shi yana ta kallo ina hidima da shi. Lomar tuwon farko a bakina ya sauke min tare da yankan saifa. Ba ni labarin TV da kafet tukunna dan da su na soma cin karo. Sai na saisaita natsuwata na sake tausasa muryata kafin na ce, Broda Debisi ne ya sake ma Yemisi kayan ɗakinta shine ya bibbi mu da tsofaffin. Kafe shi da idanu na ina karantar yanayin shi. Dan Gwadabe ba shi da daɗi sam ta wajen kishi. Ya zafafa kishin shi sosai akan Broda Debisi. Alhalin shi babu ni a zuciyar shi sam. Bana mance lokacin da iya ta ce za ta haɗa auren mu a yi tuwo na maina. Har hawaye Broda Debisi ya yi ma iya don ta tausaya mishi ta janye maganar auren. Ba don ƙiyayya ba sai dai kawai bana daga cikin jerin kalar matan da yake burin rayuwar aure da su. Ni ina da ƙiba sosai, gani da cikar kumatu don har idanuna da hancina sun shige ciki ga mazaunai. Shi kuma baya ra'ayin mace mai irin zubina. A cewar shi siririya doguwar mace yake so wacce zai iya bi da gudu ta zura ya rufa mata baya. Akan wannan dalilin ya kafe dole cikin fushi da hasala iya ta janye batun auren mu, dole ta ɗauki idanu ta zuba mishi. Har kwanciya jinya sai da yayi. Bayan aurena da shekara 2 ya auri Yemisi 'yar ƙawar iya. Me yasa da ya kawo baki bari na zo kin nuna min ba? Kai na sauke ƙasa ganin yadda fuskar Gwadabe ta sauya launi. Ka yi haƙuri in karɓan da na yi ya ɓata maka rai, amma ba roƙa na yi ba har gida ya kawo min. Gwadabe, ka rage ƙiyayyar da kake ma Broda Debisi. Dan shi ya ɗauki ɗawainiyar rayuwata tun daga yarintata har tasowata. A matsayin wa nake ganin shi, shi ma bani da wani matsayi a wajen shi da ya wuce na ƙanwa. Ki tsagaita min haka Iyabo, ai na san wanki ne, sai dai ai wa ne irin wanda akwai aure a tsakani. Dan ni na kasa gane menene manufar Debisi, son ki yake ko tausayin ki? Zim na ji a jikina. Ba wannan ba ne karo na farko da Gwadabe yake wannan abin akan Debisi ba, kuma ba fa zargina yake yi ba. Ni na ɗauka a matsayin yana tsare mutuncina da nashi ne baki ɗaya. Gwadabe hannu ya ɗaga mun ya dakatar da ni, ya soma cin abincin shi zuciyar shi cunkushe da kishin Debisi.
Har ya gama tsakanin ni da shi babu wanda ya yi ko tari, sai ja da sauke numfashi da muke yi. Batun kuɗin asibiti kuma shi ma da bisin ne ya biya ko? So kike ya samu hujjar ganin kamar bana ƙoƙari a kanki ko?
Bayan kin san komai da irin tsanar da ake nuna mana. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.